Barin ansa wani tambaya tukuna kafin nan. An mun wata tambaya ne akan wata ta hau TikTok. Ta hau TikTok ta kira suna na ƙarara. Aka ce, "Malama, yaushe kika yi wannan wa'azin? Muna so mu sani dan Allah, yaushe kika yi wa'azin?" Ta ce wai kin ce namiji ba uban kowa bane. Kin sa mu mun kama kanmu. Wa ka ta faɗa a TikTok? Ku ne masu ganin TikTok ko? Ta ce wai, "Malama Juwairiya, kin ce namiji ba uban kowa bane, kin sa mun kama kanku. Sai kika ce su zazzare mana ido. Idan fa kika ce biyayya zaki a gidan aure, ko yaushe na faɗa ka oho, ki zaɓi ɗaya, bokarewa za mu yi ko biyayya za mu yi?" Ta sake cewa saboda mun bokare sai kika sa muka tankwaro, su ma mazan suka bankare. A kin rikita mu, kin rikita mazan, sun rasa wai mazan sun rasa zare mana ido za su yi ko lallaba mu za mu yi, kuma mun rasa kwantar da kai za mu yi ko bakarewa za mu yi. A ki tsaya kawai abu ɗaya, wai ki tsaya abu ɗaya. Baiwa Allah, barin gaya miki wani abun da ki sani ba. In Allah ya taimake mu har kina jin wa'azi, kina aiki da wa'azin, wallahi ki gode Allah. In Allah ya taimake ki kina jin wa'azi, ki yi aiki da wa'azin, ki gane wa'azin, wallahi ki wa Allah godiya. Akwai mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya kira su summun bukumun umyun fahum la yubsirun. Haka Allah ya kira su ko? Kurame ne, bebaye ne, ba sa gani, ba sa ji, ba sa gani. Haka suke, ba sa gani. Ana a makarantar boko ana kiransu wonderful attentioneers. Wonderful attentioneers. Idan suka zauna a cikin class, ba yanzu kin ga yadda muke kallo naka nan a cikin bako wanda ba su san me nake faɗa ba. Da za ki tada mata ɗaya ki ce, "Malama Juwairiya, me tace?" Wala ba ta sani ba. To irin wayannan su ne wonderful attentioneers, masu kallo. Tsakani da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana, la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Haka ne? Namiji cewa akai namiji ki je ki masa biyayya idan yana saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan mijinki ne zaki masa biyayya, zai mu'amala da ke kina haila? Zai mu'amala da ke ta dubura? Zai yi? Wannan shine abin da ya biyo baya. Shine wannan mazan da muke faɗa, zaki je wurin boka ki yadda imaninki saboda namiji? Zai yiwu ki yadda imaninki saboda namiji? Zai yiwu? Eh, namiji shine wanda iyayenki za su ɗauke ki daga tarbiyyar da suka miki nagari, su ɗauka su bashi a tarbiyya. Muna ganewa? Ya ci gaba, zai karantar da ke ilimin addini, zai karantar da ke ilimin zamani daidai gwargwado. Haka ne? Zai sa ki sa sutura na gari, zai in baki sallah ba zai zare miki ido. Haka ne ko baka bane? Idan baki azumi, in kina da ƙawaye mummuna, zai ɗora ki akan tarbiyya. Idan aka samu namiji gala-gala, zai yi miki wannan tarbiyyan? Idan bai zare miki ido ki bi tarbiyya ba, namiji ne ko na mace? Saboda girman Allah, saboda haka wannan da ta yi faɗa wannan abun, ke kin gane cewa kwata-kwata ma bata san me take ba. Saboda haka bayar Allah, ni ba na magana da irin ku, ina magana da masu hankali da suka san me suke yi. Ki kama kanki tun ido na ganin ido, wallahi ki kama kanki. Ni ba sa'an ki bane in all aspect. Ki kama kanki, ki kama kanki. Wannan shine. Muna ganewa? Ku kama, ta kama kanta in all aspect. Wannan shine magana na gari. Amma ki zauna ke da kin san me kike yi ma tukunna, ba za ki fara ba. Wataƙila ba auren, ta tsaya ta yi auren tukunna. Idan za ki bokare, ke ce kika san kalman bokarewa. Ni Juwairiya ban san kalman bokarewa ba, ba na alaka da bokaranci. So ki je ki yi abin da ya dame ki, ni Juwairiyan yi abin da ya dame ni. Amma dai ki sani a cikin mutane akwai wanda kurmaye ne, bebaye ne, ba sa ji, ba sa gani. Mun gane wannan? Allah ya tsare mu. In dai mai shirya ne, Allah ya shirye ta, Allah ya gane da ita. Amma magana ce guda ɗaya, magana ce guda ɗaya. Yanzu wannan da rarraba muku dan zaka yi wa namiji biyayya. In ai biyayya, ba ni ne na ce ai wa namiji biyayya ba. Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam su suka ce ai wa namiji biyayya. Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam su suka ce kar a bi wanda ya kauce. Ai Allah ya ce inna hadaina ku sabila imma shakira wa imma kafuran. Allah ya halicci hanyoyi biyu, ko mutum ya bi daidai ko mutum ya kauce. Haka ne ko? Idan kin yi biyayya, kin bi Allah da ma'aiki Rasulullahi, a baki aljanna. In kin kauce, a baki wuta. Saboda haka in kin zaɓa bokaranci, ki je ki bokare, ki bi giwa bokarewa, ki fi giwa bokarewa. Wannan damuwanki ne, bayar Allah, ya dame ki ne, ya dame ki ne wannan. Amma ki fita daga irin Juwairiya. Ni am not your mate in any aspect. Be one.